Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafi Farar Zuciya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 38 mun sai ne inda jami'an tsaro suka kawo gawan Zayyid zuwa gida, inda labarin ya shiga gida mamarsa take cewa, "Wayyo ɗana, ka bar ni kenan."
Tattausan lafazi mai daɗi, jin shi yara zaraina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi na.
Labarin ya shiga cikin gida, Hajara ta fara ihu tana cewa, "Wayyo ɗana, wayyo ɗana, na rasa ɗana." Gida da waje ya ruɗe, abokanayen Zayyid su ma suna kuka. Haka aka cire gawan Zayyid aka shigar da shi cikin gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa yana cewa, wasu suna kuka, wasu kuma suna mamakin yadda Zayyid ya bar su lafiyan shi lau. Garba Mai Kananzir da Malam Ɗanladi suka shiga mota su je gidan su Maryam. Maryam kuma sai karkarwa take yi, ta shiga cikin ɗakin mamanta ta kwanta. Mutane sun ɗauka mutanen Zayyid ne suka zo a ɗaura auren, sai suka ga Garba Mai Kananzir da Malam Ɗanladi cikinsu a mace. Baba Lado ya same su, sai suka sanar da shi abin da ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce. Hakan Garba Mai Kananzir ya shiga cikin gida, mutane suka gan shi jikin shi a mace. Suka taru kusa da shi, me ya faru suka tambaye shi. Bai amsa musu ba, sai tambayan Maryam yake yi, ina Maryam? A take Maryam ta fita daga cikin ɗaki, jikinta na karkarwa, ta zuba masa ido sai hawaye. Maryam ta ce, me ya faru? Kana zubar da hawaye? Ta karasa kusa da shi da guduwa, ta riƙe rigansa ta zube a kasa. Karkace min Zayyid ya rasu. Garba Mai Kananzir ya yi shiru. Maryam ta fita ƙofar gida, sai ta ga mutane duk jikinsu a mace. Hajjati ta ce, baban Zayyid, me ya faru? Zayyid ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam ta ji abin da baban Zayyid ya ce wa mamanta, sai ta faɗi ta sume. Hajjati ta fara ihu tana cewa, Maryam ki tashi, ke kaɗai nake da shi, kar ki mutu ki bar ni. Aka ɗaga Maryam aka kai ta cikin mota. Zubairu da Garba Mai Kananzir suka kai ta asibitin da Zubairu ya buɗe, aka sanya mata ruwa. Kamin suka je gidan su Zayyid aka yi ma gawan wanka, sannan aka yi mai sallah, aka je aka birne shi. Ana zaman makoki, Maryam kuma tana asibiti. Kowane rana Garba Mai Kananzir zai je ya dube ta sau uku. Bayan kwana uku aka sallame Maryam aka kai ta gidan su Zayyid cikin masu zaman makoki. Maryam kuma sai addu'a da karatun Alkur'ani mai sarki. Kowa cikin gidan sauraron karatunta yake yi. Sai da ta yi kwana uku kamin aka kai ta gidansu. Zubairu da Sadiq kamar suna farin ciki tun lokacin da suka ji wannan mutuwar, haka nan ma malaminsu. Kowannensu yana kai mata hira, suna jira lokacin da za ta sauka daga cikin bakin ciki da ke ciki. Kowannensu addu'a yake yi, kuma tana dinga tunatarwa Zubairu ya sanja sana'an da yake yi domin koyaushe za a iya kama shi. Kuma ƙarshen sana'an ne yadda Zubairu yake jin kalaman Maryam da ke faɗa masa kamar shi ne a gaba. Na'ima da Nafisa suka ji yadda Zayyid ya rasu ranar aurensu, suka shigo garin su Maryam suka yaɗa cewa Maryam 'yar ƙungiyar asiri ne, shi yasa Zayyid ya rasu ranar aurensu. Duk masu ƙaramin ƙwaƙwalwa suka yarda da abin da suke faɗa, duk wadda ya zo daga makarantansu haka shi ma yake faɗa. Kuma mutane sun yi mamaki da mutuwan Zayyid domin lafiyan shi ya bar gida, mota ya je buge shi, haka nan ma abokanayensa mota ne ya kama wuta suka mutu a ciki. Maganan ya shiga kunnen Zubairu da Sadiq, haka nan ma malaminsu, shi dai malamin ya san sharri ake yi mata, kamar yadda ta yi ma malamin alkawari idan ta rasa Zayyid za ta same shi. Ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta shiga motanta sai gidansu malamin. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, malamin ya amsa tare da bata umarnin shigowa. Ta shiga gidan, haɗuwarsu ta yi mai murmushi mai ban sha'awa tare da durƙusa a gabansa, kanta na kallon kasa ta ce, Malam, na zo na cika maka alkawarinka domin Allah ya yi sanadiyyan samuna a matsayin matarka. Malamin ya ɗaga ta tare da kallon cikin idanuwanta ya ce, Allah kara miki imani, kuma ina tabbatar miki duk abin da zai faranta miki rai zai yi miki domin kina da babban daraja a gabata. Na gode. Malam ya riƙe hannunta suka shiga cikin falo. Maryam ta durkusa ta gaishe da iyayensa.
Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya. Hadarin soya ya haɗowa walƙiya na.
Wa ya kawo ki wannan gida, 'yar ƙungiyar asiri? Kin zo ki kashe min ɗana ko? Maman malamin ta ce, "Haba mama." Malamin ya ce, "Wannan sharri ne, ba alaman gaskiya a wannan magana." Mama, ki haƙuri, zan tafi, amma ina so ki sani bana ƙungiyar asiri, banda alaka da asiri. Na yi wa ɗanki alkawari, shine na zo in cika masa. Ta tashi za ta tafi, malamin ya riƙe hannunta ya ce, "Ina za ki je? Ka sake ta ta tafi idan ka yarda ni mamanka ne, kuma idan kana so in tsine maka sai ka riƙe ta." Mamansa ta zauna tana kallonsa. Maryam ta ce, "Malam, idan kana so na kuma ka yarda Allah ɗaya ne, ka bi umarnin mamanka. Samu albarkar Allah domin rayuwanka ya kyau." Malamin ya sake ta, ya zauna kusa da mamansa ya ce, "Amma me yasa kike min haka? Wa ya ce tana ƙungiyar asiri? Ko akwai wani alaman da zaki nuna a jikinta wadda ya kama da ƙungiyar asiri?" Ta ce, "Baka ji ta kashe ɗan Garba Mai Kananzir da abokanayensa ba?" Ya tashi ya barta da haushi. Zubairu da Sadiq suka sami Nafisa da Na'ima su faɗa musu gaskiyan magana. Nafisa ta ce, "Abin da ka ji mutane suke faɗa shine gaskiya." Zubairu ya ce, "Daga wurinku nake so na ji gaskiyan domin ku kuka zauna tare da ita a makaranta har kuka kammala karatunku. Yadda na san Maryam mace ce na gari, kuma duk wadda ya zauna tare da ita ba zai taɓa son barinta ba, domin Maryam ba ta riƙe mutum a zuciya, zuciyanta fara ce, kalamanta bai kama da ƙungiyar asiri ba." Na'ima ta miƙe tsaye ta zuba masa ido ta ce, "Saya ka ji, duk wadda yana ƙungiyar asiri ba zai taɓa nuna kanshi ba. Maryam da kake gani, duk wadda zai zauna tare da ita ba zai taɓa so barinta ba, domin tana da wani hira wadda zai kwantar da hankalin mutum, musamman ɗa namiji, za ta azurta shi sannan ta kashe shi. Akwai lokacin ta zauna a ƙofar gida, wasu maza suna zuwa wurinta domin ta azurta su. Gani Zayyid lafiyan shi ba haka ya mutu ba, abun mamaki. Ba za ka yi tunanin haka ba?" Sadiq ya ce, "Wannan ba haka ba ne." Zubairu kuma yana tunanin lokacin da abokanayen Zayyid suka zo wurinta har suka durkusa a gabanta. Sadiq ya riƙe hannunsa ya ce, "Mu tafi, wannan ba alaman gaskiya a ciki." Suka tafi. Zuwansu gida Sadiq ya ce, "Wannan maganan da ka ji ba alaman gaskiya, domin idan ka tuna ran da muka je muka gaida ita a gidansu Zayyid sarki, tana karatun Alkur'ani mai sarki. Duk wanda yana ƙungiyar asiri baya son karatun Kur'ani." Zubairu yana kallonsa ya ce, "Ka yi gaskiya, domin yadda kalaman ta yana kwantar da min hankali. Duk randa hankalina ya tashi zan yi ƙoƙari in je wurinta ta yi min kalamai masu daɗi, zuciyata ya kwanta. Kalamanta bai kama da ƙungiyar asiri ba illa maganganun Allah da manzonsa. Idan na tuna lokacin da ina kiwon shanu kai kuma kana noma, yadda muka bi da ita ba ruwanta, amma alheri take saka mana da shi. Duk inda tunanina ya tafi shine daga mota ya ƙone sai abokanayen Zayyid zai kashe. Bai taɓa ta sosai ba sai ranar aurensu ne Zayyid zai rasu. Idan da gaskiya ne tana ƙungiyar asiri, to Zayyid ya koma fadarsu ne a ɗaura musu aure a wurin." Sadiq ya ce, "Haba Zubairu, me kake faɗa haka? Bari ka ji, ko tana ƙungiyar asiri ko babu, idan hankalinta ya kwanta zan same ta in jaddada mata yadda nake son ta, domin na tabbatar maganan karya ne." Malamin ya bi Maryam gidansu, ya same ta tana wanke kaya. "Assalamu alaikum." Ya yi sallama. "Wa min alaikum salam," ta amsa tare da basa umarni shiga cikin gida. "Malam, me ya kawo ka?" Ta tambaye sa. "Haba Maryam, wani irin tambaya ne haka?" Maryam ta fito masa da kujera ya zauna. Malamin ya kara da cewa, "Na zo in baki haƙuri domin iyayena ba su yi miki daidai ba." "Kar ka damu malam, abin da nake so da kai shine ka bi umarnin iyayenka. Idan ka bi umarninsu, na tabbatar maka za ka same ni mu yi hira a yadda kake so. Abin da ya faru jiya a gidanku ba laifinsu ba ne. Da yawa suke faɗa irin waɗannan maganganu a kaina, dole ya ba su tsoro. Amma idan ka samu kan iyayenka ka nuna musu gaskiyar magana suka gane, to sai ka zo mu ci gaba da soyayyarmu." Malamin ya ce, "Maryam, don ke zan iya bar aikin da nake yi.
Idan da gaske kina so na, zaki.
Kyakkyawan lafazi mai daɗi.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 40.
Jin shi sai gun masoya.